Malam, kwanakin baya ka ba da maganin ƙarfin maza, wai namijin goron nan, garin namijin goron nan da kake siyarwa, shi bai da wani aiki ne sai ƙarfin maza? Duk da mun siya mun yi amfani da shi akan abin da ya shafi ƙarfin mazan mun gani? A'a, garin namijin goro sinadari mai ƙarfi kenan. Binciken da muka yi a 'yan kwanakin nan, garin namijin goro ina mai tabbatar muku har maganin HIV yana yi. Maganin me? HIV. Ba maganar wai ɗan ice, tsirran da Allah subhanahu wata'ala ya ba da a ƙasar nan, itatuwa da ganyayyaki da 'ya'yan itatuwa da muke da su. Allah subhanahu wata'ala ya albarkace mu da abubuwa da yawa a ƙasar nan wanda suke magunguna. Wallahi sai dai kawai bincike da kuma rashin yin binciken da kuma karatun magungunan. Yanzu wannan garin namijin goron da muke siyarwa, ingantacce wanda Allah ya sani ba ma miss, kuma Allah shi ne shaida. Idan ka siye shi ka ajiye shi, magani ne ko mustashfa ne, wani kemis ne ka siya ka ajiye a cikin gidanka. Amma matso ka ji, matso ki ji. Zan ba ku sirrin maganin da namijin goro yake yi aƙalla guda 5 zuwa 6. Ɗan uwana, idan kana fama da HIV, an je an gwada positive, ko kuma matarka take da shi ko 'ya'yanka, ku riƙa ɗibar garin namijin goro ana dafawa cokali ɗaya da safe, bacin an dafa shi an tace shi, a zuba zuma a riƙa sha tsawon wata 3. Dan Allah idan an yi wannan aje a yi test. Ga nan fi sabilillahi. Kakka kira ni ka ce min in haɗa ma maganin HIV. Ga nan garin namijin goro. Kawai in ba ka da garin ingantacce ko kuma ba za ka siya ka daka ba, to ka kira ni. Mu muna da ingantaccen garin namijin goron da za mu zuba maka ka je ka yi amfani da shi. Kun ji ɗaya. Na biyu, idan mutum yana fama da tari, irin tarin nan mara jin magani, sai dare ya yi ya dame ta ko ya dame ki ko ya dami yara. Garin namijin goro kawai za a ɗiba cokali ɗaya babba, a dafa shi da ruwa kofi ɗaya ya huce, a sa zuma a sha tsawon sati 2, kwana 14. In har wannan tarin bai tsaya ba, to maza maza ka tuntuɓi likita. Ƙila ya canza daga tari ya zama asma ko pneumonia. Shi dai wannan garin namijin goron, idan mutum yana fama da ciwon ido ko ƙaiƙayin ido ko kwantsar ido ko amosanin ido, a riƙa dafa garin namijin goro ana sha zuma yana sha kafin ya ci komai da safe ko kafin ta ci komai da safe. A ga ikon Allah, ko da idonka yana ja bai fari haka, riƙa dafar namijin goro, garin namijin goro ana sa zuma ana sha. Za ku ga abin da nake gaya muku insha Allah. Idan mutum yana fama da irin zazzaɓin nan na malaria mai tsanani, wanda zazzaɓin wani lokacin bai saukowa sai gab da la'asar ko bayan magariba, lazim a dinga dafa garin namijin goro ana sa zuma tsawon wata ɗaya. Wata ya ma yi yawa sati 2. In dai zazzaɓin malaria ne na cizon sauro, za ku yi bankwana da shi da yarda Allah. Magana ƙara ni'ima da ƙara ƙarfin namiji, wannan sai kun tuntuɓe ni. Shi akwai haɗin da ake yi, amma na sha badawa, amma ƙara ni'ima sai kin kira.